Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannunku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. A labaran namu na yau kuwa, an bayyana cewa ɗan wasa Kylian Mbappe ba shi da niyyar buɗe tattaunawa da ƙungiyar Al Hilal kawo yanzu, duk da cewa wakilan ƙungiyar ta Al Hilal sun tashi daga ƙasar Saudi Arabia zuwa Paris, amma Mbappe ya ƙi tattaunawa da kulab ɗin na Saudiya a wannan matakin. An bayyana cewa Mbappe a halin yanzu ba shi da niyyar buɗe tattaunawa da ƙungiyar, duk da tayin albashin euro miliyan 200 tare da biyan sa haƙƙin hoto 100%. Majiyoyin PSG sun ci gaba da gamsuwar cewa Mbappe ya riga ya amince da yarjejeniyar sirri tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a shekarar 2024, yayin da ɗan wasan zai ƙare kwantiraginsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG domin ya koma a matsayin ɗan wasa na kyauta. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray na ci gaba da sha'awar neman siyan ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Fred a matsayin babban fifikonta, kamar yadda aka bayyana a makonni 2n da suka gabata. Fred zai bar Manchester United ne a wannan bazarar. A nan kuma, ƙungiyar Al Hilal ta ƙasar Saudi Arabia na tattaunawa domin neman siyan ɗan wasan tsakiya Marco Verratti daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Yarjejeniyar ta kusan kammaluwa. An bayyana cewa ƙungiyar ta Saudiya ta miƙa tayi a hukumance ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG tare da yarjejeniyar kwantiragin shekaru 3 ga ɗan wasa Verratti, kuma an bayyana cewa ɗan wasan yana jiran ya duba tayin ƙungiyar ta Saudiya. An bayyana shirin Al-Hilal shine ɗaukar ɗan wasa Verratti bayan ƙungiyar ta ɗauki ɗan wasa Ruben Neves, Malcolm, Milinkovic Savic da kuma Kalidou Koulibaly a dukkansu a wannan bazarar. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta cimma yarjejeniya da ɗan wasanta Nathan Ake. An gama yarjejeniya, za a kammala ta kuma nan ba da jimawa ba a hukumance. Bayan da aka ci gaba da tattaunawa a farkon wannan makon, an cimma yarjejeniya ta baki a yau. Sabuwar yarjejeniyar tsawaita kwantiragin dogon lokaci tare da ƙarin albashi, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta amince, kuma Nathan Ake ma ya amince. A cewar jaridar The Guardians, Manchester United ba za ta biya sama da fan miliyan 60 ba a kan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta Rasmus Hojlund. Duk da cewa ƙungiyar ta Italiya na buƙatar kusan fan miliyan 80 a kan ɗan wasan gaban. Duk da haka, Manchester United ta cimma yarjejeniya da matashin ɗan wasan gaban na ƙasar Denmark, a cewar jaridar Fabrizio Romano. A nan ma dai, kamar yadda jaridar Mirror ta rawaito, Manchester United na tunanin zawarcin ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax, Mohamed Kudus, idan har ta kasa ɗaukar ɗan wasa Rasmus Hojlund da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta. Hakan na faruwa ne bayan da Manchester United ta bayyana ƙin amincewa da biyan sama da euro miliyan 60 akan ɗan wasan gaban na Atalanta. An bayyana cewa Mohamed Kudus ana alakanta shi da komawa ƙungiyoyi biyu na gasar Premier League bayan Manchester United, wanda suka hada da Arsenal da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. A nan kuma, jaridar La Gazzetta dello Sport ta rawaito cewa daraktan wasanni na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus Cristiano Giuntoli zai yi amfani da damar haɗuwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da Arsenal a birnin Vecchia Signora domin kammala yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasa Franck Kessie zuwa ƙungiyar ta Turin. Rahotanni sun bayyana cewa Juventus ta cimma yarjejeniya da Barcelona a kan aron ɗan wasa Franck Kessie tare da biyan dole na euro miliyan 10 zuwa euro miliyan 15. Wani labari ya tabbatar da cewa ɗan wasa Joshua Kimmich ya share dukkan wata jita-jita game da makomarsa a lokacin zantawarsa da manema labarai. Ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Jamus ya tabbatar a ranar Talata cewa zai ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a kakar wasa mai zuwa. Joshua Kimmich zai buga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich wasa a kakar wasa mai zuwa. Ɗan wasan ya bayyana hakan ne a taron manema labarai gabanin wasan sada zumunci tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich da zata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. A nan kuma, a wata sanarwa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta fitar, ta tabbatar da cewa ta cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Deportivo Alaves a kan cinikin ɗan wasa Antonio Blanco. An bayyana cewa ɗan wasa Antonio Blanco ya bar Real Madrid kuma ya sanya hannu kan kwantiragin dindindin da ƙungiyar Alaves na tsawon shekaru 4 masu zuwa. Alaves ta yi farin ciki da ayyukan Blanco a lokacin aransa a kakar wasan da ta gabata a ƙungiyar.
Wani labari ya bayyana cewa kyaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, Jordan Henderson, ya yi bankwana da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool yayin da yake shirin komawa ƙungiyar Al Ettifaq ta ƙasar Saudi Arabia. Henderson ya wallafa cewa yana da wuya iya kwatanta waɗannan shekaru 12 a cikin kalmomi. Yana da wuya a ce an yi bankwana, zai kasance koyaushe ja. A koyaushe har zuwa ranar da zan mutu, ba zan manta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ba, in ji Henderson. An bayyana cewa ɗan wasa Jordi Alba zai isa Miami a ƙarshen wannan makon, kuma zai fara ɗaukar horo tare da takwarorinsa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Miami nan take. Haka zalika, an bayyana cewa yarjejeniyar Luis Suarez zuwa ƙungiyar ta Inter Miami har yanzu tana da sarƙaƙiya, yayin da ƙungiyarsa ta Gremio ke dagewa kan lallai lallai sai an biya ta kuɗin cinikinsa domin ta bar ɗan wasan ya tafi, in ji Nico Bravo.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da Nine Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV, GoTV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan mu a lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, shugaban cibiyar bada magani ta Sha'aban, wanda muka kware wajen bada maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya a jikin mutum. Muna bada maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2 cikin ikon Allah. Sannan kuma cibiyar Sha'aban ba ta saya a iya bada maganin HIV ba. Muna bada magani akan matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A, B, C, diabetes, duk muna ba da maganinsa kuma cikin ikon Allah ana warkewa. Sannan kuma muna ba da maganin sanyi, infection gonorrhea, musamman a ɓangaren kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali ko kuma ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyi. Wannan yana haifar da babban matsala a jikin ɗan adam, yana haifar da kamar irin rashin haihuwa ko kuma yawan mantuwa, yawan kasala, ciwon baya da dai sauransu. Kuma muna da ingantattun magunguna akan matsalar iska ko kuma irin farfadiya, mafarkai, ko kuma mace ta kasa samun miji, ko kuma mace ta kasa samun haihuwa ta fannin iska, duk muna ba da maganin sama cikin ikon Allah ana dacewa. Cibiyar Sha'aban ba ta saya a iya nan ba, muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babban ofishinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Tanim Hospital, a saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road, kusa da Shoprite, daidai Dangi Flyover, opposite Unity Bank, ko kuma cikin Damaturu Yobe, muna nan a Gujiba Road, Chilla Plaza, shago mai namba B5 a saman Beni. Za ku iya tuntuɓar mu a waɗannan nambobinmu kai tsaye Ko kuma nambobinmu na WhatsApp za ku iya tuntuɓar mu da su. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a ko da yaushe. Mun gode.